Bayan laifukan da kika aikata ko kuma kike aikatawa, labari ya iske mu cewar kin sa hannu kin dallawa Aminu Sale mari. Kai Aminu Sale. Da gaske ne Fina ta sa hannu ta mare ka ko bata mare ka ba? Kai Chicago. Aikinka a gidan nan ka kula da yadda ake shige da fice da irin mu'amalolin da ake. Kuma wannan wulaƙancin da wannan tozarcin an ce an yi shi a bakin gate. Kai kaga lokacin da ita Fina ta sa hannu ta mari Aminu Sale?
Ba sai ya bada shaida ba. Gaskiya ne na mare shi.
Eh? Ya yi kyau. To bari in gaya miki. Ke kin yi kaɗan. Ki zo har cikin gidan nan. Muna ƙoƙarin da za mu mutunta juna saboda baki da kunya da abokan aikinki da shugabanninki, ki kalle mu ki gaya mana ma wai kin ma aikata laifin ko? To ki buɗe kunnen ki ji. Daga yau a wannan gidan rediyon mun dakatar da ki. Za mu yi miki sandin takardar ki ta dakatarwa. Kar ki ƙara zuwa aiki har sai mun neme ki. Saboda haka ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi.
Tun dai ba magana da ni bace ta sa yanayin ki ya canza.
Ai mamata ta rasu tun ina shekara 5 a duniya.
Allah ci kanta da rahama sannan kin ji?
Amin.
Allah ya mata rahama.
Aiko mama, wata alfarma na zo roƙo gurinki a matsayina na 'yarki.
Kin wuce kowace irin alfarma Safinatu. Ki faɗe ta matuƙar kin san zan iya yi miki ita.
Wallahi mama, yayin Sham ya sanar da ni komai abin da ya faru har zuwan abokansa. Da na so na share, amma kuma sai wani tunani ya zo min. Na ce in zo in baki haƙuri akan maganar. Sannan kuma za mu baki tabbacin cewa umarninki shine zaɓinmu.
Gaskiya da a ce ba ke bace kika zo min da wannan magana. Hisham ne, lallai da na ɓata masa ransa fiye da yadda yake a yanzu.
Na gode mama, na gode. Amma wallahi ba shi ya turo ne domin mu tursasa ki ba. Kawai dai don neman daidaito ne. Kuma sannan mama, ai sana'ar mutum mutuncinsa. Kuma sannan a matsayin yaya Hisham a yanda yake matashi, bai kamata a ce idan ya yi kuskure a dakatar da shi ba. Kamata ya a nusar da shi. Domin dakatar da za a yi mishi zai sa shi rayuwar shi ta koma wani iri. So shi yasa na ce bara mu zo mu yi miki magana. Kuma mama, ai baki san harkar media ba.
Ko ɗaya ni ban sani ba. Kuma hasali ma ni ba hana shi ne dindindin ba. Na yi masa haka ne don ya san mutuncin da mun ya mutunta waɗanda suka mutunta shi.
Yauwa mama, dama na san ai dole sai dai ki mishi barazana, tunda ya gaya min tun yana yaro kike goyon bayansa. Kuma kina yi mishi addu'a akan duk abin da zai yi Allah ya sa alkhairi a ciki.
To, wato dai yanzu na lura kun je kun haɗo kai kun zo dai, to koma dai menene dai shi kenan. Yanzu kirawo min shi, ki ce ka min zogale.
Au dama mama kina cin zogale?
Eh, wallahi tun da na yi rashin lafiyar nan ne kuma sai aka ban shawara aka ce in dinga amfani da zogalen har ma da ruwansa. To shine kika gani nan, alhamdulillah.
Ok, ai ban sani ba. Ai da na dinga sa aka miki har nan ko kuma na zo da kaina na kawo miki.
Allah sarki.
Hello yayin Sham.
Duk abin da kaga bai yiwu ba a ƙasar nan sai dai ba maganar 'yan canji.
Gaskiya ne Alhaji, me ya faru?
Ni da PA ne na chairman na anti-corruption ya ce za su cire duk wani zarge-zarge da ake a kaina.
Da kuma bani wasu dabaru da zan bi.
Da kyau Alhaji, ya maganar guguwa?
Ka sa an kama shi?
Dama wai ina so in ce ko za a yi haƙuri a ƙyale shi.
In ƙyale shi? Ina zaki?
Zan fita zan duba mara lafiya ne.
Sai kin dawo. Ba wanda ya isa ya nuna min ɗan yatsa a ƙasar nan ba tare da na lankwasa shi ba.
Kai haƙuri Alhaji, ni da kaina zan kawo shi har gidan nan ya baka haƙuri.
Ya mun me? Ka sa a kama matsiyaci.
An gama Alhaji, yanzu zan je in samu sire shi su kama shi.
Ko algorithm za ka je ka nemo, ka je ka nemo, kuɗi ne kake so in baka kuma ba zan bayar ba.
Allah ya taimaki Alhaji.
Tun ran da ke fara zuwa ofis ɗinsa na samu labarin zuwanki. Har ta yadda kuka je wajen jami'an tsaro. Amma ni abin da ya ban mamaki, me isa baki tsaya kai da fata ba sai da ke kin kai shi prison ba?
To ai mun je gurin jami'an tsaro, sannan kuma an yi mana sulhu, kuma an yi ma alƙawarin za a biya ni haƙƙina.
Yanzu kenan sun biya ki kuɗin ku?
Eh, sun biya ni wani, sun yi ma alƙawarin za su ƙara samun sauran, sannan kuma na faɗa musu cewa ina so in zama jaruma, sai kuma na ga suna min hanya-hanya.
Ni abin da ya ban mamaki, mu ajiye wannan magana. Kina so in taimaka miki?
Eh.
Ina da yadda zan yi in tsaya kai da fata in ga na kwato miki haƙƙin damfarar da aka yi miki. Ina da alƙalai masu zafi wanda za su iya ɗaure shi har tsawon shekara 20 ma.
A ƙyale shi, ai an riga an gama magana. Ni dai don Allah ka taimaka a saka ni a fim.
In faɗa miki gaskiya?
Eh.
Babu wani taimako da zan iya miki. Sai dai ki koma shi can wajen Bashir ɗin shi ya taimaka miki tunda har kina tausayin sa.
Haba dan Allah, ka taimaka min mana dan Allah.
Kinga, bari in gaya miki wata magana. Lokacin da kika san ciwon kanki sai ki dawo in taimaka miki, amma ba yanzu ba.
Haba dan Allah, ka taimaka a